Abu na shida, al'adlu, adalci. Adalci na sa ɗan adam ya zanto ya daidaita ɗabi'unsa, ya saisaita su, ya mayar da su tsaka-tsakiya baina tarafai al-ifrat wa tafrit. Wato ba a son mutum ya zanto ya wuce gona da iri, ba a son mutum kuma ya kasa. Tsari na musulunci tsari ne na tsaka-tsakiya cikin kowane irin abu. Shi yasa ba kyau kai rowa, sannan ba daidai ba ne wajen kyauta kuma dukka bayar da komai ke hannunka ka bar iyalinka suna bara. Wannan kuma ya zama shirme kenan. An gane ku? Allah cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast fataqa'uda maluman mahsura. La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kar ka mayar da hannunka daure a wuya. Wannan ana nufin rowa kenan. Hannu idan yana daure a nan yaushe ya sauko, ballantana ya shiga nan ya ɗauko wani abu ya bayar. To abin da ake nufi, kar ka zama marowaci. Sai kuma aka ce wala tabsutuha kull, kar ka shimfiɗa hannun duka shimfiɗawa, ka ɗauka ka bayar nan, ka ɗauka ka bayar nan, ka ɗauka ka bayar nan, nan aljihu ya kare, ka koma gida har na gida ya kare. Kar ka yi haka. Fa taqa'u da maluman, dan sai ka zama abin zargi in ka yi me, in ka yi na farko rowa. Mahsuran, sai ka zanto kuma baka da kokobo in ka yi me, in ka rubutar da komai da ke hannunka. Wato yaya za ka yi kenan? Sai ka zama tsakatsakiya, wanda shine adalci. Sai ka zama tsakatsakiya. To haka ake son mutum ya zanto mai tsakatsakiya. Wa aufi wala tastawfi haqqaka kullahu wa sabir wa lam yastawfi qattu karimu ولا تغل في أمر من ولا تغل في شيء من الأمر واكتسب كلا طرفي قصد الأمور ذميم. Wa aufi, kai dai cika wa mutane haƙƙinsu da ke kanka. Wala tastawfi haqqaka kullahu, kar ka ce sai mutane sun baka dukkan haƙƙoƙinka. Rayuwa ba za ta tafi haka ba. Kai dai ba mutanen gidanka haƙƙinsu, kar ka ce kai kuma duk haƙƙinka sai sun baka, ba za su iya ba. Duk inda kaga an daɗe ana tare shekara 10, shekara 20, wani ya yi haƙuri da wani ne. Amma in kowa ya ce sai an cika masa haƙƙinsa, wallahi ba za a zauna ba ko wata 20 ba wai shekara 20 ba. Ina ba ta fahimta. To kai ka bayar da haƙƙin mutane da ke kanka, amma kar ka nemi sai sun baka duka. In sun baka haka ka so, in ba su baka ba kuma ka karɓi wanda ya samu sauran ka hakura. Wai walam yastawfi qattu karimu, duk mai karamci tun da yake alamar karamci shine ba za ka nemi dukkan haƙƙinka ba. Wanda ka samu fa biha wa ni'mal, wanda ka rasa ka hakura. Wala taghlu fi shay'in min al-amri waqtasid, kar ka yadda wani abu ya sa ka zurfafa ka wuce gona da iri, kai dai zama tsaka tsakiya. Ila tarafai qasd al-umuri zamimu, duk gefen da ba tsakiya ba abin zargi ne. Dai in ka dawo baya ka kasa kaiwa inda ake buƙata, in ka wuce gaba ka ƙetare kuma inda ake buƙata, sai ka tsaya daidai tsaka tsakiya, shine adalci. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Adalci cikin magana ka faɗi gaskiya, adalci cikin aiki ka tsaya daidai inda aka iyakance maka. Tilka hududullahi fala ta'taduha.